Magajin Malam Abubakar Rimi ne a zuciya da kishin al'umma. Don haka kuma ni ne magajin Malam Aminu Kano a zuciya da kishin al'umma. Ba mai yin siyasa irin tawa, shi yasa bi na ike da wahala a wajen yaran zamani, saboda su ba sa jan, kasan da ruwan ciki ake jan na rijiya. To su ba su iya ba, sai dai kawai a'a, ya za a yi ka ba su su je su tallata ka. Ni kuma kwamanda, wallahi idan na ga kai muni kana da inganci, zan fito da dukiya ta in ringa faɗa talakawa wane ne kai, saboda ingancin ka ba zan yadda kai kwantai ba. Wannan shine abin da ya haɗa ni da mai girma sanatan sanatoci Barau Jibrin, ba don wani abu ba, saboda alherinsa, saboda mutuntakarsa, saboda girmansa, saboda imani da yi akan al'ummarsa, saboda sadaukar da rayuwarsa da yi akan al'ummarsa. Shi isa ne tallan Sanata Barau Jibrin. Kullum tallan nake, ai kaga yanzu tallan ya kai wajen wata 18 kenan ina tallansa. Wannan ike ba ko ya bani kuɗi ko kai ya bani kuɗi, daga nan har a ci zaɓe ina da kuɗin da zan tallatar Barau, ba don wani abu, saboda ya kula da rayuwar talakawa. Barau nawa ne, yanzu nawa ne, in an jima nawa ne, gobe nawa ne, jibi nawa ne, da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ban san matakin da Allah zai kai shi ba, domin muna sa masa zuciya ba ma na gwamna ba, har na shugaban kasa. In dai muna da rai da lafiya, Barau zai zama shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda Allah ya amince ya shiga aikin Barau, ya sa masa albarka. Yana jin tausayin talakawa, ina jin tausayin bayan Allah. Yau an waye gari talakawa ya raba 'ya'yansu da jahilci, ya musu Open University guda 13, sannan ya zo ya ba su kayan noma, sannan ya zo ya ba su shanu na noma, sannan ya zo ya rarraba musu jari, ya raba mata keken ɗinki, ya raba mata injin taliya, ya raba mata akuyoyi, ya raba wa mata dukkan abin da ya kamata ya ba su, ya raba talakawa takin zamani a kwanan nan, ya musu rijiyoyi na yadda za su yi ban ruwan rani sama da guda 200 da wani abu, da injinansu sama da 200 da wani abu. Ya kawo Open University. Yau gashi ka duba irin aikin da ya kawo a Kano ta Arewa. Tun da ake sanata a Najeriya a tarihi, ba a taɓa yin sanatan da ya zama bawan al'umma irin Barau Jibrin ba. To yanzu idan ka ce mutanen Kano ta Arewa kar su zaɓi Barau Jibrin, to gaya mun wa za su zaɓa? Haka kawai su sakare shi kama ganye dan shirme. Mutanen Kano ta Arewa wayayyu ne, ba yanda za a yi Barau mai wannan alherin, Barau ɗan aljanna a siyasa, sannan ka zo ka ce za ka raba shi da mutanen Kano ta Arewa. Ai kai ka san ka yi kuskure. Mutanen Kano ta Arewa za su ɗauke ka mahaukaci ne, ko su ɗauke ka sabon yanka rake a siyasa. Ka ce za ka raba su da Barau, to wa za ka kawo musu? Ka taɓa jin wannan i kawo maka yanzu ranar muna tare da kai, a kawo mana shinkafa da naman kaji da salad da ruwa mai sanyi? Sai wani ca ranar da kwamanda, kar ku ci abinci na yanzu, ku bari yanzu ga can ana mun shuka. Don haka yanzu idan ta fito za a je a noma, idan an noma sannan a je a yi mata kuri, a yi mata neman, in zuba mata taki. Daga ƙarshe idan ta yi, sannan in zo in kawo muku abinci sannan ku ci. Ai ba ma mu ba, duk mutumin da yake nan zai ɗauke shi mahaukacin mahaukata. To haka Barau yake a Kano ta Arewa. Ba za ka misalta shi da wani mutum ba a Kano ta Arewa. Barau ya sadaukar da rayuwarsa a Kano ta Arewa. Ka duba yanzu makaranta, ka duba asibitoci, ka duba dukkan abin da ya kawo na biliyoyin naira. Duk local government ɗin da ka je, babu inda babu aikin Barau daga guda biyar zuwa shida zuwa bakwai. Sannan ga sola, ya mai da ƙauye birni. 'Yan birnin ma yanzu wallahi fita suke komawa Dawanau, saboda Kano ta Arewa ce, saboda jin daɗin wakili Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin mai amana ne, ba mayaudari ba ne ba.